Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je ƙungiyar 'yan kasuwar hatsi da kayan abinci ta Dawanau a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a jihar Kano ta ɗauki matakin kare kasuwar ta hanyar ɗaukar masu gadi 800 aiki. Ƙungiyar Yarbawa ta Afenifere ta yi martani mai zafi ga Shugaba Bola Ahmed Tinubu kan maganganun da ya yi a ranar Lahadi. Gwamnatin Kano za ta kafa kwamitin shari'a zai bincike yadda jami'an tsaro suka gudanar da ayyukansu a lokacin zanga-zanga a jihar. Tsohon shugabar hukumar raya Neja Delta Ibim ta nemi Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya magance matsalar hauhawar kayan abinci. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Ƙungiyar Yarabawa ta Afenifere ta yi martani mai zafi kan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan maganganun da ya yi a ranar Lahadi. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi magana kan zanga-zangar tsadar rayuwa da matasa suka fara yi a tun 1 ga watan Agusta. Daily Trust ta wallafa cewa ƙungiyar Afenifere ta ce akwai buƙatar shugaba Bola Ahmed Tinubu ya saurari masu zanga-zanga yadda ya kamata. 21st Century Chronicle ta wallafa cewa ƙungiyar Yarabawa ta Afenifere ta ce akwai buƙatar Bola Ahmed Tinubu ya sake lura da maganar dawo da tallafin man fetur. Afenifere ta ce cire tallafin da sauran tsare-tsaren tattalin arzikin zamani sun gaza aiki a ƙasashe da dama a faɗin duniya, saboda hakan bai kamata Najeriya ta bi tsarin ba. Sakataren yaɗa labarai Afenifere, Justice Fakiyesi, ya ce maganar zama da masu zanga-zanga da Bola Ahmed Tinubu ya faɗa ba da taso ba. A Fakiyesi ya ce abin da ya kamata akwai shine canja tsare-tsare da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta dawo domin sauƙaƙa rayuwar 'yan Najeriya. Haka zalika, ƙungiyar Afenifere ta ce ba maganar siyasa a cikin zanga-zangar adawa da tsadar rayuwa da aka fara a Najeriya kamar yadda shugaban ƙasar ya faɗa. Ta ce kamar yadda Tinubu ya yi zanga-zanga lokacin shugaba Goodluck Jonathan, haka shi ma dole a yayi haƙuri da abin da ya gani. Gwamnatin Kano ta yi magana kan abubuwa da suka faru a jihar sakamakon zanga-zangar adawa da mummunar gwamnati da aka yi a faɗin ƙasar. Rahotanni sun bayyana cewa an kashe matasa da dama a Kano, yayin da a hannu ɗaya kuma 'yan daba suka fasa shagunan jama'a tare da sake kayayyaki. Mai tallafawa gwamna Abba Kabir Yusuf ta fuskan kafofin sada zumunta, Abdullahi I. Ibrahim, ya sanar a shafinsa na X cewa gwamna za ta bincike ayyukan masu zanga-zangar. A sanarwar da ya fitar a ranar 4 ga watan Agusta na 2024, Abdullahi Ibrahim ya ce gwamnatin Kano za ta kafa kwamitin shari'a da zai yi cikakken bincike kan ayyukan jami'an tsaro a lokacin zanga-zangar. Haka zalika, sanarwar ta ce kwamitin da za a kafa zai kuma bincike irin barnan da wasu ɓata gari da aka yi ta hayar su suka taɓuka a faɗin jihar a ranakun da ake zanga-zangar. Sanarwar na cewa gwamnatin jihar Kano za ta kafa kwamitin bincike na shari'a domin yin cikakken bincike kan yadda hukumomin tsaro ke gudanar da zanga-zangar, ke gudanar da ayyukansu da kuma barna da ake zargi 'yan barandan haya suka taɓuka lokacin zanga-zangar adawa da mummunar gwamnati. Tsohuwar shugabar hukumar raya Neja Delta NDDC Ibim ta nemi shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya magance matsalar hauhawar farashin abinci. A cewar Ibim, hauhawar farashin kayan abinci ya kai mizani da garin kwake ya fi ƙarfin talakan Najeriya ya sha ko sau ɗaya ne a rana. Matsalar farko ita ce abinci, wasu ba su isa su samu abinci a yanzu ba, a cewar ta yayin tattaunawa da Akande a shirin Channel TV a ranar Lahadi. Ibim, wadda tsohuwar kwamishinan wasa labarai ce a jihar Rivers, ta ce 'yan Najeriya na buƙatar ɗaukin gaggawa, inda ta ce akwai buƙatar wani ya kawo ɗauki. Ta ce ya zama wajibi shugaban ƙasa ya ringa yin takatsantsa a yanayin da zai kawo wani tsari ga 'yan ƙasar, tana mai nuni da cewa dole ne shugaban ƙasar ya ringa tunanin tsare-tsarensa. Idan na gama mulki, da me za a ringa tunani? Kuma gaskiyar magana ita ce hadimansa ba za su iya bashi wannan amsar ba. A halin yanzu 'yan Najeriya ba su iya cin abinci, ba wai ina magana akan cin abinci sau uku a rana ba ko abinci sau ɗaya. A yanzu yana gagaran mutane, garin kwake ya fi ƙarfin talaka. Tsohuwar kwamishiniyar ta ce ya kamata a ce Tinubu ya nuna kwarewar mulki, ba wai ya kwashe kuɗin ƙasar ya sayi sabon jiragen sama ba a lokacin da ake fama da tsadar rayuwa. Hauhawan farashin kayayyaki a Najeriya ya kai kololuwarsa a watan Yuli, inda ya kai kashi 34.19 bisa ɗari, kamar yadda Da alkalmar hukumar NBS ya nuna, farashin kayan abinci ya tashi zuwa kashi 40.87% a watan Yuni 2024, sabanin 40.66% da yake a watan Mayun 2024, kuma an samu karin 15.62% da kuma 25.25% da farashin yake a Yuni da Mayu a 2023. Kungiyar 'yan kasuwar hatsi da kayan abinci ta Dawanau a karamar hukumar Dawakin Tofa a jihar Kano ta ɗauki matakin kare kasuwarta hanyar ɗaukar masu gadi 800 aiki. Shugaban ƙungiyar 'yan kasuwan, Alhaji Muktaka Isa, ne ya bayyana haka ga kamfanin dillancin labaran Najeriya NAN a yau Litinin. Ya bayyana irin ƙoƙari da gamayyar jami'an 'yan sanda da sojoji suka yi wajen tabbatar da tsaro a jihar. Ya kara da cewa sun kara ɗaukan masu gadi 400 waɗanda ke aiki tare da jami'an tsaro wajen ba da kariya ga kasuwar. A cewarsa, kasuwar ta fuskanci barazana daga ɓata gari daga unguwannin Kurna, Bacirawa waɗanda suka yi yunkurin afkawa a yayin zanga-zangar. Shugaban kasuwar ya buƙaci mazaunan anguwan da su taimakawa jami'an tsaro da bayanai kan duk wani yunkuri na ɓata gari. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.